Kada ka damu idan kana yi ba a godewa. Magabata sun ce aikin jama'a ba a iyawa, ba a gamawa, ba a yabawa. Idan Allah ya yabi aikinka, to ai shi kenan ya ishe ka. Yawan jayayya alamar girman kai ne, yawan surutu alamar taɓuwar hankali ne, kawaici ado ne, kyauta halin girma ne, yafiya ɗaukaka ce, yabon kai kuwa shi ne tsabar jahilci. Zamani ya canza, a da idan ka zagi wani, kowa sai ya kau da kansa, a yau idan za ka ci naman ɗan uwanka har ruwan wanke baki ake baka. Idan kana cikin damuwa, ka jira samun sauƙi daga wurin Allah, wannan jirar da kake yi ibada ne domin kyautata zato ne ga Allah. Wanda ya kyautata ma Allah zato kuwa, lallai Allah zai ishe shi. Mutum kamar fensir ne, rayuwa za ta riƙa feƙe shi yana sake rubutu har ya zo ya ƙare. Idan ka mutu, babu abin da zai rage sai abin da rayuwarka ta rubuta. Mafi hankalin mutane shi ne wanda ya bar duniya tun kafin ta bar shi, ya gyara kabarinsa tun kafin ya shiga cikinsa, ya yarda da Ubangijinsa tun kafin ya haɗu da shi, ya yi sallah a cikin jama'a tun kafin su sallace shi, sannan ya yi wa kansa hisabi tun kafin a yi masa. Yau ranar aiki ce, ba hisabi, gobe ranar hisabi ce, ba aiki.
Idan yaro ya yi kwana 7, za a yi masa suna, idan ya shekara 7, zai fitar da haƙora, idan ya ƙara 7, sai ya yi mafarki, bayan wasu 7, ya kammala tsawonsa, idan ya ƙara 7, ya kammala hankalinsa, daga nan kuma yau da gobe ita ke koya masa rayuwa. Ɗan adam na da ban mamaki, wani bai iya karanta ko aya 10 na Alƙur'ani a kowace rana, amma yana karanta saƙo sama da 100 a wayar tafi da gidanka. Idan ka tambaye shi, zai ce maka bai da lokaci, lahira akwai hisabi, sannan kuma akwai kallo. Za ka iya rayuwa a cikin bene kana kuntata, wani kuma yana a cikin bukka yana jin daɗi. Rayuwa mai daɗi a zuciya take, ba a kyawun gida ko daɗin abinci ko walƙiyar tufafi ba. Ba za ka iya ganin fuskarka a cikin ruwa ba tafasasshiya, kamar haka ne ba za ka iya ganin gaskiyar lamura ba idan kana cikin fushi. Kama bakinka idan zuciyarka na tafasa, magana a cikin fushi ba ta haifar da alkhairi. Mutum yakan shiga wani yanayi sai ya ɗauka cewa ƙarshen rayuwarsa kenan ya zo, amma daga bisani sai ya gane cewa wannan shi ne farkon jin daɗinsa a duniya. Da yawa ƙofar da kake zatonta a kulle, idan ka tura za ka same ta a buɗe tana jiran isowarka. Kada ka yanke ƙauna daga alheri, inda rai da akwai rabo. A kyauta ake shiga masallaci, amma ka ga mutane kaɗan a ciki. Wuraren shashanci biya ake yi, amma ka ga dubunnan mutane a gurin. Idan ka shiga gidan mutane, ka mayar da kanka makaho, idan ka fita, ka koma kurma. Kamar yadda ba ka son a leƙi asirinka kuma a yaɗa shi, haka su ma mutane ba su son a leƙi nasu sannan a yaɗa shi. Wassalamu alaikum. Sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV. Ramadan Mubarak.